سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناديه طه منحى منا محمدا، أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sura ta 17. Za mu tashi a kan aya ta 32. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyid Aliyu ibn Shaykh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shaykhul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Yana daga cikin abubuwan da Alkur'ani yake nuna mana, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'anin nan yana shiryar da mutane hanya wadda take madaidaiciya, as-siratal mustaqim, al-millatal mustaqima. Ayi kaza, a bar kaza, ayi kaza, a bar kaza. Wala taqrabu zina, ko kusa kar ku yi kusa da zina balle ku yi ta. Ko kusa kar ku yi kusa da zina balle ku yi ta. Shi yasa aka tsare hanyoyi. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. A daina kallo, a daina wa mutane mata kallo, mata kuma su daina wa maza kallo na sha'awa. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kada mutum ya kaɗaita daga shi sai mace a ɗaki, ba muharramarsa ba, ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba. Saboda haka ne aka tattoshe hanyoyi duka na aikata wannan abu. Ko kusa aka ce kar a yi kusa, balle fa a yi. Yanzu abubuwa da suka yawaita a duniya kamar yadda ake faɗa, yana daga cikin wannan harkar ta zina, a'udhu billahi. Idan mutum ya samu dukiya ko ta hanyar siyasa ko ta hanyar mulki ta hanyar kasuwanci, wato burgewarsa ya samu waɗansu mata da ya ajiye su, ya ba su gidaje, ya ba su motoci, su ba matansa ba ne, matan banzansa ne. Ya gode wa Allah akan nimar da Allah ya bashi, wani shi kuma ya saba wa Allah, shine abin da zai gode wa Allah da shi. Wannan wajibi ne a tuba a bar irin waɗannan ayyuka wanda za su jawo bala'i. Innahu shi zina kana fahishatan, mummunan abu ne, wa maktan abin ƙi, wa sa'a sabila, mummunan hanya ne wadda za ta kai mai yinta cikin wuta. Wajibi ne masu yin wannan abu su tuba su bar yinsa, in ba haka ba suna kan hanya ne zuwa ga wuta.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا
تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Yana daga cikin abubuwan da Allah yake hana mana kada mu yi, kada mu yi, kada mu yi. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Yana daga cikin hujjoji da na baiwa mutumin da nace muku gwamnatin tarayya ta haɗa mu mu shida, ga shugaban Kadiriya, ni ko ɓangaren Tijjaniya, ɗaya malamin ko ɓangaren abin nasu. To sai ce, ya ce duk abubuwan da Allah ya haramta fa ya kama sunansu. Komi Allah ya haramta ya kama sunansa. Zinan nan har muninta Allah ya faɗa a Ƙur'ani, wala taqrabu zina, wala taqtulun nafsa, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, har zuwa ƙarshe. Hurrimat alaikum maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum. Na karanto masa duk abubuwa waɗanda Allah ya haramta sai da ya faɗi sunansu. Na ce wato ina Allah yake wala taqrabu tariqatal awliya'i? Ina Allah yake hurrimat alaikum tariqatul qadiriyyatu wat tijaniyatu wa salatul fati wa jawharatul kamali? Sai ce ai lokacin ba su zo ba. Na ce, ah, to Allah bai san su ba kenan sai sun zo. Allah ne bai san abu ba sai abun ya zo. To irin waɗannan abubuwa mutane suna naɗa kansu cikin mulkin Allah su yi tasarrufi. Duk wanda suka yarda musulmi ne musulmi, duk wanda ba su yarda ba musulmi ne sun kore shi daga musuluncinsu. Wannan ba kyau. Ya kamata a bari mutane su haɗa kansu ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da na ji wani su yana cewa ko ka faɗi la ilaha illallah salmi sau miliyon da safe, ka faɗi la ilaha illallah sau miliyon da yamma, in baka san tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, kai kafiri ne. Daga ina? Wace aya, wani hadisi? Annabi ya taɓa yin hadisin cewa bambanta tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya? Wannan ai shirku ne ma, ce Allahu daban, Rabbu daban. To Allah a bar mu zauna lafiya, mu haɗa kanmu ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kada waɗansu ba kansu iko dole sai sun yarda tukun ka zama musulmi. Ba kyau, ba aya, ba hadisi, su ta kafirta musulmi, ba kyau. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah. Kada ku yarda ku kashe rai wanda Allah ya haramta kashe ta, illa bil, sai dai in hukunci ya kama. Akwai hadisin da yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa li ihda salasin. Zubar da jinin musulmi ba zai halatta ba sai ɗayan abu uku: ko ya yi kisa ne ana so a rama, ko ya yi aure ne za a yi masa hukuncin jifa, ko kuma a'a mutum ne ya ridda, to waɗannan jininsu ya halatta. To saboda haka kashe mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin kiyama abin da za a fara hisabi akai jini masu kisan kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk duniyar nan tana cike da kafirai gaba ɗaya, akwai musulmi guda ɗaya mumini, wato a kashe wannan muminin, a kashe duniyar gaba ɗaya ya fi sauƙi akan a kashe wannan muminin guda ɗaya. A kiyaye ginnai, yanzu kuma ya zama kamar ruwan dare, ana harbe mutane, ana sa musu abin halaka ba tare da tunanin lahira ba. Wannan ba shi da kyau. Kashe rai babu kyau, babu kyau. A ga alhurman musulunci wanda yake haramta kashe musulmi. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku yadda ku kashe rai wanda Allah ya haramta kashe ta illa bil haqqi, in ba da hujja ba. Hujjan shine ya kashe, to an kama shi, an nemi mafita ba a samu ba, za a kashe shi, to shi kenan sai a gabatar da shi hukuma, ita za ta kashe ta rama wa waɗanda aka yi musu kisan kai. Ko kuma a'a, mutum ne bayan ya ihsani, wato ya yi aure, sai ya yi zina aka kama shi, aka nemi hanyar fitarwa ba samu ba, ya wajaba a yi masa hukunci, to nan za a masa hukuncin jefewa. Haka ko mutumin da ya ridda, an yi an yi ya tuba, ce shi dai ganewarsa kenan, shi bai yarda da musulunci ba, to shi ma za a kashe shi saboda hukuncin ridda. Yadda muke ganin likitocin dabbobi, idan ciwo ya bayyana cikin dabbobi, to maza maza sai a yanke dabbobin da ciwon ya bayyana cikinsu don kar su harbi sauran garke.
Shi yasa ana zaune lafiya da kafiri ba za a ce masa komai, amma daga musulmi ya ridda sai a kashe shi saboda zai bata mutane. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi ba tare da yayi laifin kisa ba, a zalunci aka kashe shi, to shikenan shi kan wannan an ba waliyin jininsa hujja. Kad ja'alna li waliyyi sultanan, ainihin waliyin jininsa, uban wanda aka kashe ko ɗan wanda aka kashe ko wansa ko ƙaninsa, auliya udamihi, to Allah ya ba shi hujja, gwamnati kuma tana goyon bayansa a cikin abu uku sai abin da ya ce. In ya ce shi yana so a kashe masa wanda ya kashe masa ɗan uwansa ko babansa, shikenan kashewan za a yi. Ko ya ce a'a a kawo diya na yarda, shikenan sai a kawo diya a bashi. Ko ya ce shikenan na yafe, na yafe, shikenan ya yafe, Allah ma ya yafe. Amma in ba ɗayan wannan uku ba, wato ƙarfi yana tare da shi, Allah ya ba shi ƙarfi. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. Shi ko wanda aka kashe masa kada ya yi ɓanna ya wuce iyakan yadda zuciyarsa take so. Mutan da idan mutum mara ƙarfi ya kashe babban mutum mai daraja, to in za a rama, wato sai an kamo manyan manyan cikin dangin wannan mara ƙarfin a kashe su, domin wannan mutum babba ba zai daidai da, tunda ba su yi imani da annan nafsa bin nafsi ba. To kar a yi haka. Wanda aka kashe masa mutum ɗaya, ainihin wannan mutumin za a kashe masa in bai yafe in ba ko bai karɓi diya ba. Ainihin wannan mutumin, ba za a ce don talaka ne miskini ba za a yi haka ba, haka za a yi. Kuma qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Shi wannan waliyin wannan jini Allah ya ba shi taimako, yana tare da shi har a kashe masa wanda ya kashe masa mutuminsa, ko ku a ba da diya, ko kuma a nemi ya yafe, ya ce ya yafe. Allah yana taimakonsa, gwamnati tana bayan tana taimakonsa saboda an kashe masa dan uwansa a zalunci.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Haka kuma wala taqrabu malal yatimi, ko kusa kada ku cinye wa maraya dukiyarsa ko kusa. Wabtalul yatami hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kulu israfan wa bidaran an yakbaru. Wa man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashhidu alayhim. Ku riƙe musu dukiyarsu amana, duk abin da zai gyara dukiyar ku yi. In wani abu za a sayar a ciki a biya masu kiwo, ko kuma a sai magani, ko kuma a sai abincin dabbobi, wannan yadda za ku gyara dukiyarku haka za ku gyara dukiyoyin marayunku. Allah yana ganinka, in ka yi mai kyau yana ganinka, in ka yi mara kyau yana ganinka. Kar ku cinye wasu dukiyarsu kamun ku girma. Idan sun girma sun isa aure sun yi hankali, to ku tara jama'a shaidu ku mayar musu da dukiyarsu ku yi bayani. Lokacin da ubansu ya mutu shanunsu kaza ne, to bayan nan sun haifi kaza, an sai da kaza, an yi kaza, yanzu ga sun zama kaza, a tabbatar da shaida a mayar musu da dukiyarsu. Domin cin dukiyar maraya wato wuta ake ci. Duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta ne. Innama ya na fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk masu cinye dukiyar maraya a zalunci to wuta suke ci, da sannu ko in sun mutu za su tare su ƙone cikin wuta. A kiyaye cin dukiyar maraya.
Wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Sannan kuma ku cika alƙawari wanda yake tsakaninku da Allah, ku cika alƙawari wanda yake tsakaninku da sauran bayin Allah. Addil amanata liman itamanaka wala takun man khanak. Ka'idan musulunci, dole ne duk wanda ya baka amana ka bashi amana. Don wani ya ha'ince ka, ba za ka ce ai tun da ya ha'ince ni ma zan ha'ince shi ba. A'a, kai ka riƙe amana. A cika alƙawura na tsakani da Allah da alƙawura na tsakani da bayin Allah. Haka kuma idan mutum ya yi alƙawari, ya ɗauki zikirori irin ɗariƙun waliyai da ake karɓa ɗin nan na babin nuzuri, to lalle wal yufu nuzurahum, mutum ya cika alƙawarinsa. Wa hu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Wajibi iri biyu ne: wajibi wanda Allah ya ɗora maka a dole, da wajibin da kai ka wajabta kanka ta babin nuzuri. To dole ne ka cika wannan babi na nuzuri, wato ka cika alƙawarinsa. Wa hu bil ahd innal ahda, lalle ka san alƙawari fa kana mas'ulan, abin tambaya ne, tun da ka ɗauka dole ka cika.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. وأوفوا الكيل، tunda aka ce aufu bil ahdi, to auful kaila, ku cika mudu. Idza kiltum, in kuka auna mudu ku cika shi, banda tadfifi, banda yaface a cikin awo. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Lalle ku ji tsoron Allah wajen auna mudu, a cika mudu. Wa awfu al-kayla idza kiltum, in kuka auna, wa zinu bil qistas al mustaqim, in ko za ku auna da sikeli ne, ku auna da sikeli mai kyau, banda sikeli wanda yake lambobinsa suna ba da akasin abin da aka auna. Haka masu sai da mai fetur su kula da lambobi, kada wani ya zo ya sai fetur ba a saukar da lambobinsa, wani in ya zo a auna a kansa a ƙidaya na daɗin da na yanzu duka, mai mota na yanzu ya biya, haramun ne. Haka kuma a ɓata shi ainihin injin ɗin ya riƙa ba da lissafin da ba shi ne daidai ba, duk da an haramta. Haka kuma sikeli na auna ko shinkafa ko wani abu dai sikeli, to kar a sa gwiwa a tare, a bashi ya auna kansa da kansa. Duk wannan Allah yana kallo. Saboda haka ya ce ku cika mudu, sannan sikeli kuma ku auna da sikeli madaidaici wanda yake daidai, wanda baya rage haƙƙin mutane, baya ƙarawa. Haka kuma wajen awon mai ɗin na gidan mai. Wa zinu bil qistas mustaqim, zalika khairun wa ahsanu tawila. Yin haka, cika mudu ɗin nan da daidaita sikeli ɗin nan, yin haka shine yafi, shine kuma yafi kyakkyawan makoma a lahira. Duk abin da ka zalunci wani, to ana jiranka a lahira za a rama. Wa man yazlim minkum nuzighu azaban kabira. Duk wanda yake zalunci a cikin ku, za mu ɗanɗana masa azaba mai girma. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Ubangiji ya ce masu zalunci za su gane wani makoma za su koma, makomarsu azabar wuta, inda sun yi zalunci ba su tuba ba.
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم. Kar ka bibiyi abin da baka sani ba ka sa kanka a ciki. Abin da baka sani ba iri biyu ne. Akwai abin da baka sani ba dole ne ka san shi, Allah ya wajabta dole ka san shi. To fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi masanan abin su muku bayani in ba ku sani ba, ya zama dole. Amma abin da bai dame ka ba, la tas'alu an shay'in tubda lakum tasu'ukum. Ba ruwanka da abin da bai dame ka ba.
Ba za ka bibiye shi ba, balle kai hukunci a cikinsa, tunda bai dame ka ba. In ka yi haka, ka sabi Allah da ya saukar da wannan aya, kuma ka saba manzon Allah da ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Kyan musuluncin mutum ya rabu da duk abin da bai dame shi ba. Misali, wani daga cikin masu cewa a ɗariƙa kafirci ɗin na ɗariƙa kaza kaza ɗin nan, in ya mutu a lahira za a tambaye shi a cikin kabari, me yasa baka fidda Dahiru Bauchi daga ɗariƙa ba? Za a tambaye shi haka a lahira? Ba za a tambaye shi ko za a tambaye shi? Akwai abin da za a tambaye shi ko babu? Wato ya damu da wancan mana, ina ruwansa da ɗariƙa Dahiru Bauchi? Da musulunci yana da kyau, da musulunci yana da kyau, sai ya damu da abin da ya dame shi, ba zai damu da ɗariƙa Dahiru Bauchi, tunda shi Dahiru shi yake yin abinsa. Saboda haka Allah ya hana waɗansu mutane sun ba kansu wani iko a cikin musulunci. Duk abin da ba su sani ba, babu shi a musulunci. Duk abin da ba su suka ce yana da kyau ba, to ba shi da kyau a musulunci. Sun ba kansu iko, tasarrufi cikin ikon Allah da ikon manzo Allah. Sun zauna akan kujerar Allah da annabi, sun ce duk abin da ba su yarda da shi ba a musulunci ba kyau. In ba haka ba, yaya za su riƙa yin afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Sun yarda da ilhama na wahayi wanda babu shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yarda da ilhama, wato wahayin ilhama da wahayin annabci, dukkan su a Qur'ani suke. Wahayin annabci daga annabi Muhammadu ba a yi, ya kare kenan. Amma wahayin ilhama gashi muna karanta a Qur'ani, Allah ya yi wahayi wa uwar annabi Musa, muna karanta abin da ya gudana tsakaninta da Allah. Wa wahayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna raddu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Duk wannan maganar Allah ne yake gaya uwar annabi Musa. Annabi ya ce ba annabi ya bace ba mace annabiya. Haka kuma abin da ya gudana tsakanin Allah da uwar annabi Isa. In kaga dama ka ce iz qalatil mala'ikatu ya maryamu inna allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ko ka ce iz qalatil mala'ikatu ya maryamu inna allaha bashiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih isa ibn maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa ma wa kala wa min as-salihin. Qala rabbi anni yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala ta zo amsawa na maganan mala'iku, ai rabbi ta ce, rabbi ya ubangiji na, ka turo mala'iku su gaya mini kaza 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 kaza, har aka ce ni zan samu ɗa mutumin kirki, ba ni da miji, ba na lalata, ya ubangiji na, ya zan yi in samu wannan ɗa? Da Allah take magana, ilham, wahayi ne na ilhama. Lokacin ta kama kanta tana kuka, tana ce ya laita ni mitu qabla hadha kuntu nasiyan mansiya, ni ba miji ba, ni ba lalata ba, gani da ɗa, me zan gaya dangina, ina ma da na mutu. Allah ce a katta damu, katta damu, fakuli washrabi wa qarri aina faquli ni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Allah ya ce mata ga ruwa nan ta sha, ga gitamino ta girgiza ta ci, ta kwantar da hankalinta, ba abu mai muni ba, abu mai muni ta samu, mai kyau ne. In wani ya tambaye ta, ta rufe bakin ta ce ba ta magana, a tambaye shi, shi yayi bayani. Duk wannan wahayin ilhama ne. Sannan su je sun ki yadda da ana wahayin ilhama don kar a ce Allah yana da waliyai. Su abin da suke kiya duniya ba kamar a ce Allah yana da waliyai, ba sa son wali ko kaɗan, saboda kin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, duk abin da baka sani ba, bai dame ka ba, kar ka bibiye shi wanda ka sa kanka ciki. Inna sam'a wal basara wal fu'ada, ka san dai ji za a tambaye ka jinka, za a tambaye ka ganinka, za a tambaye ka abin da zuciyarka ta raya. Saboda haka a kiyaye gani, a kiyaye ji, a haramta musu jin abin da bai halatta ba, a haramta musu idon din ganin abin da bai halatta ba. Zuciya kuma a cire miyagun waswasi a cikinta, a shigar da alheri. Alherin farko dai kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, sannan kuma da zaman lafiya da bayin Allah. Tsakaninka da Allah Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah assalamu alaikum.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Wala takfu ma laysa laka bi ilm.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk za a tambaye ka idonka da kunnenka da zuciyarka, duk za a tambaye ka laifinsu. Sannan kuma wannan cewa kada mutum ya bibi abin da bai sani ba, kullum Allah ya ambato kaba'ira sai ya kawo su, sai ya kawo wannan maganar a ƙarshe. Kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ka zake kai ta magana Allah ya ce kaza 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 ne, kuma baka san shi abun ba. Duk abin da baka san kar kai magana ciki. Misali, a tambaye ka ɗariƙa, ka ce ni bana yin ta, ban san ta ba, ku je ku tambaye masu ita. A tambaye ka tasawuf, ka ce ni bana wani tasawuf, ku je ku tambaye masu shi. Kenan ka huta, ka bi umarnin Allah. In ka shiga ciki kana zake, ka zake kana maganganu, to kai wa Allah laifi, kai abin da ya hana. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala tamshi fil ardi maraha, innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Sannan kuma kar ka riƙe taƙama don kai mai kuɗi ne, ko kai basarake ne, ko kai ɗan wane jikan wane ne, ko kai mai wani ilimi ne, kafi mutane duk ilimi. A'a, kar ka riƙa yin haka. Ka riƙa tafiya kana taƙama, kana buga ƙafa a ƙasa, kana ɗaga kai, kai ne wane, in ba san ka ba kai ne wane. Yace innaka lan takhriqa al-ardha, lokacin da ka buga ƙafarka a ƙasa ɗin nan, zaka iya huda ƙasar ne? Lokacin da ka ɗaga kai haka, ai tsawonka bai kai tsawon duwatsu ba. Saboda haka me kake? An san farkonka, an san ƙarshenka, an san tsakiyarka, me za ka gaya mutane? Farkonka maniyi, ƙarshenka mushe gawa, sai an binne ka zauna lafiya. Tsakiyanka kuma duk lokacin da aka ganka akwai jakar kashi a cikinka, akwai jakar fitsari. Komai takamarka akwai jakar kashi a cikinka, akwai jakar fitsari. To takamar me za ka yi? Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula.
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Kullu dhalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Wannan musiba da ta zame mu a wannan zamani wata muguwar makaranta ce ta ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ta yaɗar da fitinu a duk duniya. Wannan muguwar makaranta ta ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Annabi yake cewa Allahumma barik fi yamanina wa shamina, sahabbai suka ce wa najjina, Annabi ya shiru. Allahumma barik fi yamanina wa shamina, suka ce wa najjina. Allahumma barik fi yamanina wa shamina, suka ce wa najjina. Annabi ce najdun hunaka yatluqu qarna shaytan, hunaka zalazil wal fitan. Najdu can ne kafon shaytan guda biyu za su bayyana, dukkan rigingimu da tashin hankali da fitinu yana can. Shine yanzu ya bayyana a duniya. Yanzu in ba su yadda kai musulmi ne, to kai ba musulmi ba ne. Kuma in ba su yadda, su ba su yadda wai Allah yana da waliyi ba, wai wa ya gaya maka shi waliyi ne? Wa ya gaya maka shi waliyi ne? Shin a wace ayar Qur'ani aka ce mana Buhari da Muslim da Abu Dawud da Turmuzi da Ibn Majah da sauran su faɗa, duk abin da suka faɗa Annabi ne ya faɗa? Wace ayar ta faɗi haka? A'a, abun ya ginu ne akan hadisai guda biyu. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun. Ko duk abin da musulmi suka haɗa kai suka ce mai kyau ne, to Allah ya yarda abin mai kyau ne. Sannan kuma la tajtami'u ummati ala dalala, al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata. Tunda al'umma ta haɗu ta ce duk abin da Buhari ya faɗa sahihi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Muslim, haka Abu Dawud, haka Turmuzi, to ai wannan ayar, wannan hadisin ya ba da dama a yarda da abin da waɗannan mazaje ulul azmi, wanda suke su ne ulul amri a cikin hadisi. Hadisi kuwa shine na biyu a cikin addini. Kamar yadda su ƙurra'un nan wanda in sun faɗi magana a cikin karatun Ƙur'ani, dukkansu gaba ɗaya sun tabbatar, sun ce wannan ƙira'a ƙira'a ce sahihiya, in wancan ƙira'a shazza ce, to dole sai a yarda da wannan, domin su ne Allah ya naɗa su akan wannan harka, kuma duk duniya ta yarda akan haka. Saboda haka ne zama haka. To waliyan ma mutane ne suka yarda su waliyai ne, ko ba ku yarda ba su waliyai ne, ko ba ku yarda ba su waliyai ne.
Idan ka ce mu mun ce su wane waliyai ne, kamar misali, na rantse da Allah Shehu Dan Fodi waliyi ne. Bana shakka. Na rantse da Allah Shehu Ibrahim Kaula waliyi ne. Saboda musulmin duniya sun faɗi haka. Kai kuma da kace ba waliyai ba ne, rantse da Allah ba waliyai ba ne, kuma ka faɗa mana inda ka samu. Rantse da Allah kuma kai ka ce ba waliyai ba ne, kai kuma wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka? Mu dai duniya ne suka faɗa mana, ko abin da duk musulmin duniya suka haɗu suka faɗa, Allah ya ce ya yarda, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, la tajtami ummati ala dalala. Saboda haka don Allah, wannan makaranta ta fita, ta tada fitina a duniya, ta tada sharri. Duk inda bala'i yake a duniya yanzu, makarantar ce ta haifi wannan bala'in. Duk abin da kake ji yana faruwa, ba su yarda ka zama musulmi ba sai sun yarda. Kai ba musulmi ba ne sai sun yarda. Kai ba mutumin kirki ba ne sun yarda. Kai dan bid'a ne, kai batacce ne, sai su ne yan Ahlus sunna, su ne mutanen kirki. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Saboda haka don Allah don Annabi, ku tuba daga irin wannan bala'i da kuka jawo mana a ƙasa, a ƙasar duniya gaba ɗaya. Ku tuba mu samu zaman lafiya a duniya, mu musulmi mu samu daman haɗa kanmu. Amma kun ce wancan ba musulmi, waɗancan ba, ina musulmi yake? Akwai littafin su da ya bayyana, ana kiransa Da'iyatun wa Laysa Nabiyyan. To wannan littafin ya tona dukkan asirin wannan muguwar makarantar, abin da ta tabbatar duka. Kowa wanda bai samu littafin bai nema ya karanta, zai gane wannan makarantar sharrin da ta haifar a duniya. Innal ahda kana wa awfu. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Kar ka riƙa takama kana murna kai ne wane ko kai ne dan wane ko kai ne jikan wane. A'a, innaka lan takhriqa al-arda. Wajen takaman da kake yi, ai ba za ka iya huda ƙasa ba. Walan tabluga al-jibala tula. Ko in ka ɗaga kai in kan naka ba zai kai tsawon ma duwatsu ba. Kullu zalika, waɗannan abubuwa duk da muka lissafa, kullu zalika kana sayyi'atan, duk abin da muka lissafa masu muni ɗin nan a cikin wannan lissafi, tun da wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah har kawo nan, dukkan waɗanda aka hana, aka hana, aka hana, wala, wala, wala ɗin nan, to duk inda aka sa masa wala, to kana sayyi'atan, mummuna abu ne inda rabbika, wurin Allah Ubangijinka, makruhan, abun ki. A wata ƙira'a kuma kullu zalika kana sayyi'uhu, duk abin da aka lissafo ɗin nan, akwai wanda aka ba da umurni, akwai wanda aka hana. To wanda aka hana din mummuna ne a wurin Allah Ubangijinka. Kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Da makruhu a nan makruhi na lugha ne ba na istilahi ba. Makaruhi a wurin fuqaha'u abin da yana kallon haramun amma ba haramun ba ne, in ka yi shi baka da laifi, shine makaruhi. Amma in ka bar shi zaka samu lada don saboda kaga kusatuwansa da abin da ba kyau, shine makaruhi a ka'idar fuqaha'u. Amma lugar larabci abun ƙi ne, abun ƙi kuma na farkonsa shine haramun din. Saboda haka a nan abun ƙi din ne. Yanzu in ka karanta Alƙur'ani, ko ka karanta waɗansu kayan larabci da kayan addini ba, in ka zo nan, in ka ce duk abin da aka lissafa nan makaruhi ne. Makaruhi ƙa'idarsa a ce tsafi a ce makaruhi ne, kisan kai a ce makaruhi ne, kisan ‘ya'ya a ce makaruhi ne, zina a ce makaruhi ne. A duk ba makaruhi ba ne na istilahi, makaruhi ne na lugha. Allah ya ƙi abin, baya so.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
ذلك مما أوحي إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Duk wannan lissafi tun daga inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam har zuwa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, har aka iso nan aka ce duk abin da aka fara wanda aka hana ɗin nan abin ƙi ne wajen Allah. Zalika, wannan mimma auhiya ilayka rabbuka min hikmati, wannan shine wanda Allah Ubangijinka ya aiko zuwa gare ka, addinin Islam kenan gaba ɗaya cikin Qur'ani. Min hikimati, na hikima idan ta zo ita kadai a Qur'ani To tana nufin Alƙur'anin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shine ilimi mai amfani wanda aka yi aiki da shi, shine hikima. Yutil hikimata man yasha wa yutal hikimata faqad utiya khairan kathira. Idan hikima ta zo bayan an faɗi kitabu, to ana nufin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikima. Wato abin da annabi ya faɗa da abin da ya aikata da abin da ya tabbatar shine hikima a nan in an haɗa su da kitabu. Nan dai an haɗa ne gaba ɗaya, duk addinin gaba ke ɗaya shine Allah ya aiko wa annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani. Zalika ma yulika rabbuka min hikima wala taj'al ma Allah ilahan akhara. Za a nanata maka ya Rasulullahi, ka gaya wa al'ummarka, duk wanda yake jin wannan magana ana gaya masa, wala taj'al ma Allah ilahan akhara, kar ka yadda ka haɗa wa Allah wani abun bauta tare da Allah, kar ka yadda ka yi haka. Fatulqi fi jahannama, in fa ka yi haka baka musulunta ba har ka mutu, fatulqi fi jahannama, za a jefa ka ne a cikin jahannama, maluman, kana abin zargi, madhuran, abin wulakantarwa.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. A irin waɗannan maganganu na wala taj'al ma Allah ilahan akhar annabi yake gayawa, amma wal muradu bihi ummatuhu, shi ake gayawa, amma mu ake gayawa ta hanyarsa, domin shi ne tsakaninmu da Allah. Su waɗancan masu wannan muguwar makarantar sun ce ba ruwanka da annabi, annabi mai tsoro, ga Allah, ka kama Allah. Wai annabi ai mai tsoro ne, ka kama Allah. Allah ne za ka kama shi ba annabi baka kaɗe ba? A'a, ai Allah ya fi kusa da kowannen mu, amma duk da haka sai ya taso annabin ya turo a kanmu. Kuma duk inda aka faɗi Allah a Ƙur'ani sai an faɗi annabin nan. In ka faɗi la ilaha illallah za ka musulunta, kai shiru, ba za ka karɓa ba, sai ka faɗi sauran. In za ka musulunta, in ka faɗi la ilaha illallah kai shiru, aka faɗa maka sauran baka faɗa ba, kai kafiri ne, sai ka faɗi sauran. Me sauran? Muhammadu Rasulullah. Walau annahum iz ja'uka, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Allah ce komi zaluncin azzalumai, komi mugun aikin masu mugun aiki, idan sun yi nadama suka zo wurinka, suka zo wurinka, suka ce ka nema musu gafara wurina, in ka nema musu gafara, na riga na musu gafara, an gama. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, bai ce ja'uni ba, bai ce idan suka ɗebi zunubansu suka zo wurina suka ce sun tuba ba, a suka zo wurinka suka ce sun tuba. Ja'uka fastaghfirullaha, suka nemi gafara na in ji Allah, wastaghfara lahum rasulu, kai kuma manzon Allah ka goyi baya kace kana nema musu gafara a wurina, shikenan na yi musu gafara. Amma su wannan ba su yarda ba. A wani wuri a cikin muguwar makaranta ba a faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a'a, ba su faɗa. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ai ka mai da Muhammad badal na la ilaha illallah. Wai sai dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sun yarda da wannan, amma ba su yarda da wancan ba. Kamar waɗansu da suka ce sun yarda da Allahu, ba su yarda da Rahmanu ba. A'a, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Wa ma naqamu illa an aghniyahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Allah yana gaya wa mutanen Madina, musamman munafukai, me annabi ya musu ne suke masa mummunan tanadin nan? A'a, bai musu komai ba, sai dai da Allah ya kawo shi garin su, Allah ya arzukta su, annabi ya arzukta su. Kaga almuguni Allah ne, mai farla kuma Allah ne, amma Allah ya ce abin da yasa suke kin manzon Allah, don manzon Allah ya zo garin su, Allah ya arzukta su, annabi ya arzukta su. Sai irin waɗannan suna so su raba Allah da annabi ne. Kai dai ka bauta Allah kadai, ba ruwanka da annabi. Annabi ya isar da aika, ba ruwanka da shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al malaikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Afa asfakum rabbukum bil banina, shin Ubangiji Ubangijinku ya zaɓe ku, ya yi muku abin da kuke so, ya ba ku ‘ya'ya maza, abin da kuke so kenan, ba ku son ‘ya'ya mata. Amma shi sai ku dangana masa yana da ‘ya'yansa, amma dukansu mata ne, wato mala'iku, in ji kafiran Makka, waɗansu mutanen ƙabilun Laraba, waɗansu daga cikinsu. Afa asaykum rabbukum bil banina, Allah ya zaɓe ku, ya yi muku abin da kuke so, ya ba ku ‘ya'ya maza, amma kun ce wattakhadha min malakati inasa, amma shi ‘ya'yansa mala'iku ne, amma dukansu mata ne. La ilaha illallah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wattakhadha min malakati innakum lataquluna qawlan azima. Amma ku kafirai kuna faɗin magana mai muni, babbar magana mai muni, cewa Allah yana da ‘ya'ya, ‘ya'yansa duka mata ne, Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. Wannan alƙur'anin da muka saukar mun yi bayani filla filla, iri iri, filla filla cikin wannan alƙur'ani, liyazakkaru, don su wa'azantu, amma duk da haka ma yazidu, wa'azin baya ƙara musu komai illa nufuran, sai gujewar gaskiya. Kowa ake masa wa'azi baya yarda, to ya shiga cikin wannan aya, an masa bayani, an masa bayani, ya ƙi yarda. Su waɗancan mutanen wai sun faɗi wani bawan Allah, wani wai aƙidarsa ba kyau. Aƙida tana cikin zuciya. Yaushe ka sani? Annabi ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. A tsoron Allah a zuciya yake. Da Usama ya kashe mutum bayan ya faɗi la ilaha illallah, aka kawo shi gaban annabi. Me yasa ka kashe shi bayan a qatalta ba da an ƙara la ilaha illallah? Sai ce ma qala illa taqiyatan ya rasulullah. Bai faɗa don Allah bari ya kare kansa ne da yan dabbobinsa ya faɗa. Yace halla fakak an qalbi fa ra'aita zalik. Me yasa ba za ka ɓare zuciyarsa ba ka gano saboda Allah ya faɗa ko saboda tsoro ya faɗa? To in ka ɓare ma me za ka gano? Annan an bar zuciya dai wurin Allah, shi ya san abin da yake cikin zuciyar. In kaga mutum ya yi sallah, ya duk shayi da zami, kace zuciyarsa ba kyau, to ka shiga aikin Allah kenan. Me yasa kace masa kafi zuciyarsa ce ba kyau, akwai wani abu cikin zuciyar ba shi da kyau, to kaga ka shiga aikin Allah kenan, wanda ya san shi alimul ghaibi. Fa asaykum rabbukum bil banina wattakhadha min malaikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Mun yi bayani filla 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 a cikin wannan alqur'ani, liyadhakkaru, don mutane su azantu. Wa ma zidumu illa nufura. Amma alqur'anin baya ƙara wa kafirai komai illa nufuran, sai gujewa gaskiya.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Law qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Qul, ka gaya musu ya rasulullahi, da kuka ce wai Allah yana da abokan tarayya, shi Allah dai ba shi da abokan tarayya, ba abin da yake zama abokin tarayyan Allah ko kusa. Qul law kana alihatun kama taquluna, da akwai abokan tarayyan Allah ne, ai da sun nemi Allah, tun da ke shi shi kadai ne, su suna da yawa, ai da sun neme shi masa taron dangi su ƙwace mulki. Subhanallah, Allah bai da abokan tarayya. Law kana wa alihatun kama taquluna idan labtaghaw, da sun nemi sabilan hanya ila zil arshi, zuwa ga Allah Ubangiji, don su ƙwace mulki. A wannan fassara kenan. A wannan fassara kuwa, ai da sun san Allah, da sun nemi hanyar da za su bi su je wajen Allah su samu hanya don su ma su tuba su zama bayin Allah mutanen kirki.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Kai kaka ta tabbata ga Allah ga barin abin da kafirai suke dangana masa suke faɗa, ya ɗauka ɗauka mai girma. Subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, amma ya ƙuluna, ga barin abin da kafirai suke faɗa, wa ta'ala amma ya ƙuluna, ya ɗaukaka ga barin abin da suke faɗa, uluwan kabira, ɗauka mai girma.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. السماوات السبع, sammai guda bakwai, wal ardu, da ƙasai gaba ɗaya, da abin da yake cikin sammai ɗin gaba ɗaya na sammai ɗin da ƙasai ɗin, komi da komai, yusabbihu lahu, dukkansu suna yi wa Allah tasbihi, saboda al-islamul amu kenan. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa ya sallama wa Allah, ƙi da so, dole ya sallama wa Allah. Wa in min shay, bari mu yanke muku magana gaba ɗaya dai. Wa in min shay, kowane abu, illa yusabbihu bihamdihi, yana wa Allah tasbihi. Ko menene yana wa Allah tasbihi. Har jikkunan kafirai suna wa Allah tasbihi ta inda ba su sani ba, kuma suna bin umarnin Allah ta inda ba su sani ba. Idan kafiri ya ji kashi, wa yake gaya masa tashi ka je ka yi kashi? Allah ne ya gaya masa kashi ya yi maka yawa, ka je ka zubar da shi, in baka za ka halaka. In kafiri ya ji fitsari, wa yake ce masa tashi ka je ka yi fitsari, kundunka ya cika, in ba haka ba za ka halaka? Wa yake gaya masa? Allah. To ai ya bi umarnin Allah kenan. In yunwa ta kama kafiri, wa yake ce masa tashi ya nemo abinci ya ci, ya yi maganin yunwa? Allah ko? In ya ji kishirwa, wa yake ga tashi ka je ka nemi ruwan sha? Ai Allah ne ko? Dole kenan ya bi umarnin Allah. In bacci ya kama shi, Allah ne ke cewa kwanta, in ba haka ba za ka yi rashin lafiya, tashi. Suna cikin bin umarnin Allah, amma a dole. Aikin fursuna, fursuna ya yi aiki amma ba a biyansa albashi, amma manyan ma'aikata su suna yin signing kawai suke yin signing, ana biyan su manya-manyan albashi. To duk abin da ba ta hanyar annabi aka yi shi ba, ba ibada ba ne, ko menene. In mutum ne ya yi shi, in dabba ce, in ganye ne, in ko menene ya yi shi, in dai ba ta hanyar annabi ba, to ba ibada ba ne. Kuma mu wanda aka yi taklifi mu biyu ne, daga mu mutane sai aljannu. Mu kawai aka ɗora wa taklifi. Mala'iku ibadun da suke yi dama haka ɗabi'arsu take, haka Allah ya yi su, ba su da wani abin yi sai ibadar, kamar mai rai da numfashi. Dabbobi kuma ba a ɗora musu ba. To mu mutane da aljanu mu ne aka ɗora musu ku yi ku bari, ku yi ku bari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu shay'in ya'lamu anni rasulullah illa usatil jinni wa usata bani adam. Komi ya yadda, ya tabbata ni manzon Allah ne, sai dai kafirai daga cikin aljannu da ƴan adam. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi, komi ne wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ba za ku ji tasbihin su ba. Innahu kana haliman ghafura, don ba da irin bakin ku suke yin tasbihi ba, amma suna yin tasbihi ba wai na ma'ana ba, na hissan. Annabi ya ɗebi tsakon kwani a hannunsa, suna yin tasbihi, kowa yana ji. Aka sa hannu Abubakar suna yi, aka sa hannu Umaru da zuwa dari suna yi, amma in sun je wani hannu ba sa yi. Kuma Annabi Dawud, Allah ya ce ya hore duwatsu suna yi tasbihi tare da shi. Kuma Allah ya gaya mana, ya sanar da Dawud da Suleiman mantiqat tayr wa utina min kulli shay. Suna magana da tsuntsaye, suna jin maganan tururuwa, suna jin maganan komi. Duk wannan ashe da hissan kenan suke yi, mu ne Allah bai jiyar da mu ba. Kuma da hannaye da sawaye da idunduna da komai suna magana, ranar lahira za a ji maganarsu. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah haliman kana, ya haka yake, lam yazal haliman ghafuran, mai jinkirta hukuba ne, mai yin gafara ne.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
إذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وإذا قرأت القرآن يا رسول الله, da dukkan mai karatun Qur'ani, wa idza qara'ta al-Qur'ana, lokacin da duk kake karanta Qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Lokacin da annabi yake karatun Qur'ani ko a harami ko a wani wuri, sai su laɓe suna ji. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa hijabi tsakanin su da annabi, ko suna so su yi masa wani abu ba za su gan shi ba. Kamar yadda matar Abu Lahabin ta ɗauko ƙaton dutse wai tana neman annabi, ai ta ji annabi ya sa ta a waƙa.
Ta zo gaban Annabi, Annabi yana zaune da Abubakar. Ta ga Abubakar amma ba ta ga Annabi ba. Ta ga Abubakar amma ba ta ga Annabi ba. Tana riƙe da katon dutse hannunta. Ta ce, "Ina mutuminka? Ya sa ni a waƙa, in na same shi zai masa kaza kaza kaza." Annabi ko yana zaune, ba ta gan shi ba. Sai Abubakar ya yi, "Mutumina baya waƙa, mutumina shi baya waƙa, amma Allah na shira." To haka Allah yakan sa hijabi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da makiyansa lokacin da yake karanta Qur'ani. Haka kuma kowane mutum mai karanta Qur'ani, Allah zai kiyaye shi yadda ake nufi da shi da sharri ba zai samu duka ba, sai dai abin da Allah ya kaddara. Ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban, tsari, masturan, mai rufewa.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
وإذا ذكرت
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. A lokacin da kake karanta Alƙur'ani, mun sa tsari tsakaninka da waɗanda ba su yi imani ba, su nufinka da sharri, hijabin masturan, wato hijabi tsari, masturan wato masturan, wato satiran kenan. Wajalna ala qulubi akinnatan yafqahu. Abinda yasa suka zama haka, ya Rasulullahi, mun sanya ala qulubi akinnatan, mun sa wani rufi akan zuciyoyinsu, ba za su ji abin da zai amfane su cikin Alƙur'anin ba. Akinnatan ay yafqahu, ba za su fahimci Alƙur'anin ba. Wa fi azani waqra, kuma mun sanya wani nauyi a cikin kunnensu, suna jin maganganun Alƙur'ani amma ba sa fahimtar sa fahimtar yadda za su yadda. Wa fi azani waqra. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, amma da ka iso wani wuri a cikin karatu kace Allah wa ilahukum ilahun wahid ko qul huwallahu ahad, in dai ka ambaci cewa Allah ɗaya ne, ka kore dodanni, wai sai su gudu, sai su ruga a guje. An iso kan magana da ba za su iya jurewa ba, cewa Allah ɗaya ne. Wallau ala adbarihim, sai su juya da bayansu suna gudu, nufuran, saboda gujewa gaskiya.
Alhamdulillah. Akan Allah, wata makaranta, Madrasatul Iftahi da Ulumuddin Islam a Rigasa, maluman sun aiko da takarda cewa akwai yara mata guda 50 suna son za a ba su tariƙar Tijjaniya. Shine wannan.
Ta ce musu ga sharaɗi na a gaya wa yara guda 50. Ɗariƙar Tijjaniya Allah yana son a yi ta, yana son a yi ta. Ya ce ayyuhal zikrullah zikiran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan. Ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, lazimi kenan, tadarruan wa khifatan wa duna jahri min alqawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Allah ya ba da umarni wazkur isma rabbika bukratan wa asilan, amma ya ce inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Wa'azi nake musu don ku rizimci zikiri, ku riƙa yin zikiri da yawa, amma ban ce dole ba. Faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha, ya riki sabilan, wannan hanya ta nuzuri, ila rabbi, ta kai shi zuwa ga Allah ubangijinsa. Saboda haka in an shiga ba a fita, wal yufu nuzurahum. Idan an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba a ziyartar wasu waliyai da suke cikin ɗariƙa. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ba za mu ziyarce su ba, domin ziyara bara ce. Ba za mu fita da gidan Shehu Tijjani mu je gidan wani waliyi muna baran wani abu ba. Sallah cikin jama'a kula da ita, sallah cikin jama'a kula da ita. In ba samu jama'a ba, mutum ya kula da alwala da cika ruku da sujada ya shi kadai. Sannan a girmama iyaye, a yi musu biyayya, mata kuma su girmama mazajensu su yi musu biyayya. Sannan kuma maza jam'in wazifa da jam'in zikiri dole ne a kansu, kamar yadda jam'in sallah ke dole. Amma mata su jam'in sallah ba za su fita gidajensu da tafi neman jam'in sallah don suna ɗariƙa ba, ba za su fita gidajensu neman jam'in wazifa don suna ɗariƙa ba. Haka zikirin juma'a a gidajensu suke yi. Sannan kuma ba a shan taba. In sun ji wannan sun yarda, na ba su ɗariƙar Shehu Tijjani, ko ban samu hannunsu na kama ba, na ba su ɗariƙar Shehu Tijjani. Wanda suka iya su koya musu lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jauhara.
Akwai wasiƙu da dama da aka kawo na neman addu'o'i.
Sannan kuma akwai Kur'ani da aka kawo, ana neman a yi addu'a. Za a yi addu'a su gaba ɗaya sai a yi.
Addu'o'i, masu neman addu'o'i duka inda suke, Allah ya biya bukatanmu da bukatansu. Abin da muke nema a wurin Allah, Allah ya ba mu. Abin da muke tsoro, Allah ya kiyaye mu. Da mu da waɗanda muke musu addu'a duka, Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu. Allah ya kiyaye mana ƙasarmu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Dan Allah, dan Annabi, jama'an musulmi, mu yarda da addinin junanmu. Me yasa kafiran duniya duk sun yarda mu musulmi ne, amma mu mu riƙa raba kanmu, wannan yana wancan, wannan yana wancan, wannan yana wancan? Don Allah muna roƙo a haɗa kai. Mai Shi'a ya ɓoye zagin sahabbai, mai Izala ya ɓoye zagin waliyai. Muka dama ba ma zagin kowa. Sai mu haɗu, mu haɗu, mu zama abu ɗaya. Ba kowa tanda fa muke rubuta wa Allah. An buɗe tandan ne balle mu ga wanda ya ci da wanda bai ci ba. Eh? A wanda ya ce shi ya ci, kaga in mutum ya ce shi ne mai kyau, amma wancan ba shi da kyau, shi ya tsarkake kansa kenan, ya ce shi mai kyau ne, wancan ba kyau. Saboda haka da Allah a tuba da waɗannan abubuwa, mu samu zaman lafiya, mu koma ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu yarda da abin da ya haɗa mu. Allah mu ɗaya, annabi mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, kiblar mu ɗaya, watan azumin mu ɗaya, wurin da muke zuwa mu yi haji wuri ɗaya. To tunda wannan sun haɗa mu, yarda da waɗannan mana. Sau abubuwa da kuke ganin daban-daban, kowa ya haƙuri da na ɗan uwansa, mu zauna mu haɗa kai, mu zauna lafiya, mu yi ƙarfi guda ɗaya. Da mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah karya ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman ya lalata musulunci, Allah ya lalata ƙarfin. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah biya bukatun mu na duniya da na lahira da wanda muke nema musu addu'a. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka na Allah haɗa kanmu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد
آمين.
والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين.
آمين.